To, wasu bayanai na sabbin sirruka. Wannan shine na sawa a lalle, wannan shine na sawa a man kitso. Wasu laƙanuna ne masu zaman kansu. Wannan ita ce ainihin sharifiyar buta. Ku daina yaudarar kanku da sayan wasu na 'yan kasuwa mara inganci waɗanda za ku ta cewa sharifiyar buta ba ta yi kaza. To, ku sai sharifiyar buta ta ainihi wacce malamai ke haɗawa, ce su suka san hikimar kayayyakin da aka sa a ciki, sannan aka zo aka sa mata wasu sirruka a sama. Wannan sharifiyar buta ce wacce take ba mutane mamaki sosai ɓangaren aikin ta, sakamakon mutane da yawa suna mamakin yadda ake ɗora ta a garwashi kuma ba ta komai. Sannan sirrukan da ke cikin aka yi amfani da su, mace za ta ga ta samu matsayi da daraja da ɗaukaka da matsayi, ta mallaki mai gida, ta ga komai ya daidaita. Banda waɗannan abubuwan na sama, abubuwan ciki ko mara aure ta yi amfani da su, sai ta ji gabanta ya gyaru, ya yi kyau. Za ta je ai koyo aka ce za a kai ta, to ta shirya babban makami da za ta yaƙi ango da shi. To saboda haka wannan sharifiyar buta, in dai ta ainihi kika yi amfani da ita, za ki sha mamaki. Tana da kyau sosai daga kamfanin Babangida S Naira likitan mata. In dai kun sai mai kyau, yawa baki je kika jajibo wa kanki ta banza wani wuri ba, to yar uwa ina tabbatar miki za ki ji daɗi. Wannan laƙanin a lalle ake sa shi, za ki ƙunsa shi a lalle. Duk da wasu sun bara ɓata shi, akwai na 'yan kasuwa wanda bai da inganci. In dai mai kyau kika siye daga kamfanin Babangida S Naira likitan mata, wannan a lalle za ki sa shi ke ƙunshi. Yar uwa za ki sha mamaki tun daga ɓangaren mara aure da mai aure. To wannan ɗan uwa ko namiji ya ƙunsa shi, to yar uwa sai ya lallasa ki, ballantana ke ki ƙunsa. Wannan shi kuma a man kitso. In za ki kitson ki, sai ki ɗan sa shi a mai, ko naku na Hausa ko na Turawa. In kika yi kitson nan, to yar uwa Allah ya so ya yarda za ki ga farashin kitso ya ƙaru. Don in miki wani albashi a ranar, sai kin ce to lalle ina jin ko kan zan saida ma mai gida, to ka biya kuɗin shi, balantana kuɗin kitso. Babangida S Naira likitan mata, masu sari da masu sayan ɗaɗɗaya, magunguna kaloli na nono, na infection, na mallaka, na farin jini, na matsi, na karya sihiri, na neman mijin aure da sauran na da miskol da ɓangaren ainihin. To yan uwa ku neme mu, Allah ya samu dace.